Yayin uwa masu albarka, limithli hadha falyamalil amilun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wannan dai ita ce rayuwar, kuma wannan ita ce hanyar. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna mana hanyoyi guda biyu kiri da muzoman gansu, ko dai hanyar da zaka bi ka zauna lafiya, ka rayu lafiya, ka mutu lafiya, ka tashi lafiya, ko hanyar da zaka yi ta gararan ban rayuwa, kai ta bin duniya a guje tana gudu, tai ta wasan kura da kai, kuma baka isa ka samu sama da rabanka ba. Yana daga cikin asara da taɓewa a rayuwa, ɗan musulmi a awa 24 bayi da minti 5 na neman ilimin addininsa, bayi da lokacin na ya gyara alaƙarsa da Allah. Ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi? Kuma fa ɗan adam bai isa ya samu sama da abin da Allah ya ƙaddara masa ba. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, duk da wasu malamai suna cewa mauqufi ne, hadisin Abdullahi dan Amr dan As yana cewa i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gada. Mai wayo a rayuwa shine wanda neman duniya baya mantar da shi neman lahira. Irin yadda za ka yi kumaji wajen ka ga ka samu kuɗin da za ka gina gida don ka ji daɗi ka rayu rayuwa ta natsuwa a duniya, to ka fi buƙatar yin wannan kumajin wajen ka gina kabarinka, ka gina lahirarka. Domin kabari ma gida ne, kuma ana buƙatar a samu hutu a cikinsa sama da yadda ake buƙatar a samu hutu a gidajen duniya. Mai hikimar larabci kuma ya ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Duk wannan rikita rikita da musulmi suke ciki, wallahi ba komai ya jawo mana ba face nisa da addinin mu. Ba mu ɗauki addinin mu da kima ba, mun ɗauki addini abu ne wanda za mu iya tsintarsa a titi, shi yasa ba ma zuwa neman sa. Zaka samu mutum shekara 60 yana zarya zuwa kasuwa, in kaga yayi fashi sai dai in an ce ranar ba kasuwa ko bai da lafiya. Amma a kusa da gidansa akwai makaranta, bai taɓa ɗaukar littafi ya je ya gyara tsarki ko alwala ba. Kila a wannan tsawon shekara 60 ko 40 ko kaza da yake ta yawon neman duniya, kuma har yanzu bai gina gidan kansa ba, kuma har yanzu ba a irga shi cikin masu kuɗin garinsu, kuma har yanzu in bai fita gobe ba kuma bai da abincin da zai ci. Wannan wace iriya hasara ce? Da haka musulmi mu dawo cikin hayyacinmu, fafirru ilallah, mu gudo mu komo zuwa ga Allah, mu nemi ilimin addininmu. Duk wani abu da ya shige mana duhu, mu je wajen malamai masana Allah su warware mana shi. In mun ƙi, to wannan guguwar da muke gani ta ruɗin zamani da hayaniya, yau wancan ya zo ya yi daɗin baki ka ce ƙwarai haka ne kuwa, gobe da an samu wanda ya fi shi sai ka koma can. Wannan hasara ce da taɓewa. Ka zama kamar soyoyo, kamar soso akan ruwa, duk inda iska ta kaɗa sai ta tafi da shi. Da haka littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake haɗa kan al'umma sama da su, babu abin da yake wayar da kan ɗan adam sama da su. Shi yasa duk wani maƙiyin al'umma da yake so ya ci gajiyarta, ya yi amfani da jahilcinta ya bautar da ita, to farko abin da yake ƙoƙari ya raba ta da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan adam da ya sauka daga koyarwar Qur'ani, da ya sauka daga koyarwar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba kama da ajin da zaka sashi. Dan kowane aji da ka sani a duniya ma yafi ƙarfin sa. In ajin tumakai ka kai shi, bai ma isa a bashi aji ɗaya ba, bayan ya riga ya fita daga ajin mutane. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, lallai alaƙa da ilimi, alaƙa da karatu, alaƙa da malamai, alaƙa da ilimin addini tsarkakakke tatacce daga littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga fahimtar magabata, wannan shine mafita a yayin shiga ruɗu da rikita rikitar ƙarshen zamani. Kamar yadda manzo Allah ya gaya mana a hadisin Irbad ibn Sariya, Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di har izuwa.